'Yan uwa, wannan ƙarin bayani ne cikin maganan Maulana Prof Ibrahim Makari akan abin da ya faru da shi Sheikh Malam Abdul Jabbar game da masa ilzami da jingina masa abin da ke ƙoƙarin korewa, wanda duk wanda ya sani ni ma wannan shine ra'ayina. A farko kamun in shiga cikin bayanin kai tsaye, akwai ɗan uwa da ake kira Imam Abul Fatihi Maiduguri a Yola, wanda da safen nan na tashi na ga yayi raddi, ya ce zazzafin raddi zuwa ga Prof Ibrahim Makari. Na kira shi ta ƙasa na yi mai nasiha domin ina ganin bai kamata abin da Wahabiyawa suke a cikinmu a buɗe ƙofa na yi ma junanmu raddi game da ganin wani abu da kai ba fahimtanka ba ne. Na kira shi mun tattauna da shi ta ƙasa akan lallai ya kamata a duba irin wannan abin. Idan yau a matsayinka na ɗan ɗariƙa ka yi wani abu wanda yake kai kana ganin ba fahimtanka ba ne, wani ya yi abin da kana ganin ba fahimtanka ba ne, ka neme shi ta ƙasa, ina ganin ya fi a tattauna ka ji menene hujjojinsa, mai dalilinsa, ba ka zo midiya kai mai raddi ba. Ba ma son a buɗe irin wannan ƙofar da Wahabiyawa aka sani da ita. Sannan ina kira ga dukkanin wani muridi, dukkan wani masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana da aka gani kar a zo a ce za a yi ta yaɗa ta kuma ana ta zage-zage a tsakani ko ana ta raddi wa juna. Mun yi magana da shi kuma insha Allahu rabbi haka ba za ta sake faruwa ba. Lallai ya kamata idan har ya ga wani abu na gaya mai bai bi ta ƙasa ko da a wurin waye a yi magana a fahimci juna. Kuma muna kira ga 'yan uwa kada su ɗauki wannan a bakin wani abu, kuma kada a je ana ta ma juna raddi. Insha Allahu rabbi an san yadda za a yi a daidaita ainihin matsalar. To amma kamar yadda a cikin maganganu na gaya mai, ni kaina ina da ra'ayin Professor Ibrahim Makari akan abin da ya faru na maganan kama Malam Abdul Jabbar da kulle shi, wanda ba zan manta ba a lokacin da kadiyar ta faru na yi magana akan Malam Abdul Jabbar na farko da minti 16 Professor Ibrahim Makari ya tura da saƙo cewa da yawa daga cikin mutane malamai da ake kama su a kulle su da ni a jingina musu cewa sun yi ɓatanci ga manzon Allah, ba annabi suka ma ɓatanci ba, siyasa ce kawai take shiga ciki. Sai ya zama a lokacin ra'ayina ya yi daidai da ra'ayin Professor Ibrahim Makari, fahimta ta ta yi daidai da fahimtar Professor Ibrahim Makari, kuma na riga shi fara fitowa na bayyana fahimta ta, tukunna ya bayyana fahimtar shi daga baya da kusan minti 15 ko 16 ko minti 30 da wani abu a ranar, ba zan taɓa mantawa ba. To saboda haka yanzu zan sanya muku abin da shi Professor Ibrahim Makari ya faɗa. Mun ji ɗan uwa Imam Abul Fatihi Yola ya zo ya yi raddi wa Maulana Professor Ibrahim Makari, ya faɗa ra'ayinsa. To mu ma muna da dama fa mu zo mu faɗa ra'ayinmu da fahimtarmu, amma da Allah mu kiyaye cin mutuncin junanmu 'yan Tijjaniya a midiya. In kaga wani yayi abu wanda kana ganin kai a ganin ka ba daidai ba ne, ka kira shi ta ƙasa ne sai ku tattauna. Haka muke so dan darajar manzo Allah a kiyaye kada wannan abin ya jawo kuma a ce za a ɗauki yi wa juna gaba da juna ko raddi ya juna wa juna yadda Wahabiya suke. Bari in sanya muku ku ji abin da Professor Ibrahim Makari ke faɗa, ni ma sai in faɗi ra'ayina ya da fahimta ta akan kadiyar.
Malam Abdul Jabbar. Dalili ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan magana idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abin da ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya mun sabanin haka. Wannan magana in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a aka ce ya ce kazan. Ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan. Kazan da yake ƙoƙarin ya kore ko? Aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda ba ya da ƙarfi. Ba ya da ƙarfi, ba ya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu. Alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci kwarkwata fa. Babu fa. Ina fatan an fahimta. Babu. Shi yasa al-Imam Zarkani ya ce ba ma dalilin aslan kawo kwarkwata cikin magana. Ala fardi duka abin da zaka faɗa. Hadisi ba bai ambata.
Ina fatan mun fahimta. Ba na son shiga cikin tafa.
To alhamdulillah yan uwa, lallai abin da ya sa ranmu ya ɓaci, Wahabiyawa in sun zo karanta wannan hadisi wanda yake cikin Muslim, hadisin Ummu Haram, babu fadl gazwi fil bahari, babin falalan yaƙi a cikin teku, a cikin ruwa. To babban abin da ke damun mu masoya manzon Allah, ana jingina wa annabi ƙwarƙwata, wanda kuma mun ji daga bakin malaman su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Kuma maganan Prof Ibrahim Makari gaskiya ne, a cikin hadisin babu zancen maganan ƙwarƙwata. Me ma'anan ƙwarƙwata? Ita ce alƙumlatu, jam'in sai a ce wal alƙummalu. A cikin hadisin ina sunan ƙwarƙwata? Alƙumlatu ƙwarƙwata, jam'in shi alƙummalu. Kamar da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, akwai mutanen da sai da aka tura musu wal qummala wadda fadi'a wadda ma'ayatin mufassalat, an tura musu kwaɗi, an tura musu jini, an tura musu ƙwarƙwata. To a cikin hadisin babu inda aka yi maganan ƙwarƙwata, amma saboda ƙiyayya na Wahabiyawa sai da suka jingina wa manzo Allah ƙwarƙwata. Kowa da kunnen shi ya ji lokacin da Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake karanta wannan hadisi, sai da ya furta cewa tana tsefa kan annabi, tana cirewa annabi Muhammad ƙwarƙwata, kowa ya ji. Kuma nassin hadisin kamar yadda Prof Ibrahim Makari ya faɗa, babu zancen maganar ƙwarƙwata a ciki. Kuma a lokacin da Malam Abdul Jabbar ya zo yana karanta waɗannan hadisi, ni a fahimta ta yana condemning nasu, ba yana tabbatar da su zuwa ga annabi ba ne. Ka san Kanawa tantagaryen Hausawa ne. Hausan Kano ta bambanta da sauran Hausa. Kuma inda Malam Abdul Jabbar ya ƙware a Hausa, kai ka ce bai karanci komai a duniya ba illa Hausa. Yayin da yake furta waɗannan hadisai, yana furta su ne cikin takaici da fushin jingina irin waɗannan hadisai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lafuzan da ya amfani da su, ni a fahimta ta irin fahimtar Prof Ibrahim Makari ne, ba don muna gari ɗaya ba, ba don muna ƴan uwa ba, a'a dan adalci. Ni a ra'ayina Abdul Jabbar wallahi bana ƙaunar shi ma. Dalilin da yasa bana ƙaunar shi saboda ya taɓa min Shehu Ibrahim ɗina, in na ji ina jin, amma kuma dan bana ƙaunar Malam Abdul Jabbar ko ba zan ƙi mai adalci ba fa. Na sha faɗan wannan kalman, wallahi al'azim, in dan tani ne ina jin haushin Malam Abdul Jabbar. Me yasa nake jin haushin shi? Saboda ya taɓa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim kuma masoyina ne. Amma kuma yau dan ya taɓa Shehu Ibrahim, kuma a zo a jingina mai ƙarya da zalunci, yana ba Annabi Muhammad kariya, kuma in zo in ce a'a saboda Shehu Ibrahim bari in goyi bayan ƙarya, wallahi ba zan taɓa yi ba. Ba zan taɓa yi ba. Ba zan taɓa yi ba. To saboda haka ni ma a fahimta ta duk maganganun Malam Jabbar da na bibiya, ni na bibiya maganganun shi duka, wallahi babu inda naje yake jingina wa Annabi ko ina korewa yake. Kun san akan haka ni sai da na saba da kowa a lokacin ni kadai nake magana, na saba da kowa, kuma ni zan iya saba da kowa akan gaskiya. To saboda haka idan kai fahimtan Kamal Abdul Jabbar isbati yake ba nafiyu yake yi ba, wannan fahimtar ka ce. Amma ni fahimta ta, fahimtar Professor Ibrahim Makari, wallahi nafiyu yake ba isbati, ma'ana korewa yake ba tabbatarwa yake yi ba. Kuma wallahi duk mai adalci mai ilimi na gaskiya san haka. Duk wanda kaga bai fahimci haka ba, wallahi ba mai ilimi ba ne, wallahi bai san abin da yake yi ba, ba mai ilimi ba ne. To saboda haka babban abin da nake so ku fuskanta shine wannan hadisi kamar yadda za mu karanta shi yanzu, hadisin ƙarya ne ma. Za mu tabbatar muku har kai ɗan uwa Malam Aliyu Abdul Fatai, da ka faɗa da bincike akan ilimin hadisi za ga wannan hadisin ƙarya ne. Ƙarya ne wannan hadisin, ƙarya ne. Na rantse da girman Allah hadisin nan ƙarya ne, wannan hadisin Ummu Haram ƙarya ne, bai taɓa faruwa da manzo Allah ba. Zan kawo muku hadisin da aka kwaikwaya, wannan an ƙirƙiro wannan hadisi ne saboda a ci mutuncin manzon Allah. Wannan hadisin ƙarya ne. Hadisin ƙarya ne. Ya zan kuma kawo muku kuma a cikin Bukhari, zan kawo a cikin Bukhari, zan kawo a cikin Muslim hadisin da shine na gaskiyan, wannan na ƙarya ne. Zan kawo muku hadisin da yake ƙaryata wannan hadisin ma. Wancan hadisin yana ƙaryata wannan hadisin Ummu Haram, zan kawo muku a cikin Bukhari. Shi in ka ga magana a wurin malami bincike ake zuwa ake yi. Shi Ibrahim Makari malamin malamai ne, zai iya fito da wata magana duk ya baku aiki. Aiki kawai yake baku saboda ku je ku yi karatu ku yi bincike, ba ku sani ba. To saboda haka ga hadisin haddasna Yahaya bin Yahaya qala qara'atu ala Malikin an Ishaqa ibn Abdullahi bin Abi Talha an Anas bin Malikin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yadkhulu ala Ummi Haram, ya kasance yana shiga wajen gidan Ummu Haram binti Milhana ɗan Milhana, fatud'imuhu, ta ciyar da manzon Allah. Wa kanat Ummu Haramin, Ummu Haram ta kasance ta Ubada bin Samit, ƙarƙashin Ubada bin Samit, ma'ana matarsa ce. Fadakala alaiha Rasulullah, sai manzon Allah ya shiga wurin ta yawman wata rana, fa ada amatu, ta ciyar da manzon Allah, sun majalasat, sannan ta zauna.
Talfi ra'asahu, tana tsefa kan manzon Allah. Fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yi bacci, tana taba kan manzon Allah tana tsefewa. To kaga a cikin lafazin ma babu zancen maganan kwarkwata, amma saboda kiyayya irin na Wahabiyawa suka ce wai ai tana cirewa annabi kwarkwata. Me yasa kuka jingina kwarkwata ga manzon Allah? A hadisin ma babu zancen maganan kwarkwata. Me yasa? Saboda ku wulaƙanta manzon Allah, a ci zarafin manzon Allah. Kuma wannan hadisin hadisi ne wanda ya zo da cin zarafin manzon Allah. Ga Bukhari, wannan Muslim ne, to ga Bukhari, bari in karanta muku hadisin da ke ƙaryata wannan hadisin da ya ce wannan hadisin ƙarya ne. Ka duba hadisin Bukhari, idan ka duba kitabul jihad was sairi, ma'ana kitabun jihadi da kuma tafiya, an fahimta ko, zuwa jihadin cikin dare. Idan ka duba, in ka duba babu fadli man jahaza gaziyan au khalafahu bi khairin, babu wanda ya shirya tafiya yaƙi, an fahimta ko kuma a'a ya zauna bai je yaƙi bai zauna a gida saboda wani alkhairi. Idan ka duba hadisin da Musa ya rawaito, haddasana Musa bin Isma'ila, haddasana Hammam an Ishaqa bin Abdullahi an Anasin. Kaga wancan ruwayan akwai Ishaqa, wannan ruwayan ma akwai Ishaqa. To wannan ruwayan ita ce ingantacciya, wancan ruwayan ƙarya ce. Ruwaya da take cikin Muslim an ƙirƙiro ta ne saboda a ci mutuncin manzon Allah, amma ga wannan kuma ta cikin Bukhari tana ƙaryata waccan ruwaya ta cikin Muslim, ta tabbatar da ruwaya cikin Muslim ƙarya ce. Ga abin da hadisin Bukhari yake faɗa, ya ce an Anasin, kuma the same thing wancan Anas ya rawaito, wannan ma Anas ya rawaito, amma wannan tana ƙaryata waccan. To wannan shine na gaskiya, amma wancan na ƙaryan ne. Wancan an jingina ne saboda cin mutuncin manzon Allah. Ana Anas ne radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yadkhulu baitan bil Madina, annabi baya shiga gidan kowa a Madina, gaira baiti Ummu Sulaimin, sai gidan Ummu Sulaimi, illa ala azwaji. In kaga annabi ya shiga wani gida, wurin matansa ne. In kaga annabi ya shiga wani gida, wurin matansa ne. Wa ya rawaito wannan hadisin? Bukhari. Faqila lahu, sai aka ce wa manzon Allah, faqala sai ya ce inni arhamuha, ita ma Ummu Sulaimin abin da yasa nake shiga gidanta saboda ina tausayin ta. Ummu Sulaimin maman Anas bin Malikin kenan. Da me yasa nake shiga in gaishe da ita? Saboda qutila akuha mai, an kashe dan uwanta tare da ni. An kashe dan uwanta tare da ni a wurin yaƙi, shi yasa nake shiga in je in gaida ta. Kuma Anas bin Malikin yana tare da manzon Allah, babban hadimin annabin nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk da waɗansu suna kore shi ma, suna ganin ma babu Anas bin Malik, amma ni ban da wannan fahimtar. Eh, ban da fahimtan da babu Anas bin Malikin. An fahimta? To kaga wannan hadisin na cikin Bukhari, kaga ya ƙaryata wannan. To ga Musnad na Imam, wannan shine Sahihul Bukhari. Ga Musnad na Imam Ahmad, gashi. Ga Musnad na Imam Ahmad, an gan shi? To bari in karanta muku Musnad na Imam Ahmad, ina zuwa. Ku ji shi ma yadda ya ƙaryata wannan hadisin da ake ƙoƙarin danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake ƙoƙarin ƙaryatawa. Gashi, ga Musnad. Idan ka duba cikin Musnad na Imam Ahmad, zaka ga hadisin da shi ma a cikin ruwayarsa akwai Ishaqa. Eh, akwai Ishaq ɗin nan dai a cikin ruwayarsa akwai wane ne? Akwai Ishaq. Amma sai dai shi wannan Ishaq bin Abdullahi, wannan kuma Ishaq shine huwa Ibnu Isa. An fahimta ko? In ka duba hadisi na 2620 daidai, zaka ga inda Imam Ahmad ya kawo haddasana Ishaqu wa huwa Isa wa huwa bin Isa, haddasana Muhammad bin Sabit al-Abdi an Jablata bin Adiya an Ishaq bin Abdullah. Kaji dai ruwaya dai irin waccan dai daga ruwayar dai Ishaq dan Abdullah da take cikin Bukhari, ita ce dai wannan ruwayar gata a wurin shi aka samo hadisin, wanda shi ma hadisin yana ƙaryata hadisin Ummu Haram, ya tabbatar da hadisin Ummu Haram ƙarya ne. Ƙala ya ce Ishaq bin Abdullah bin al-Haris an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, ƙala ya ce baina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da manzo Allah sallallahu yana fi baiti ba'di nisa'ihi, manzo Allah yayin da manzo Allah yake cikin gidan ko ɗakin wasu daga cikin matansa, izuwa da ra'asahu, annabi sai ya ɗaura ainihin kansa. An fahimta ko? Ya ɗaura kansa ma'ana akan cinyan matarsa. Annabi bai ɗaura kansa akan cinyan wata mata ba wallahi sai na matan shi. Kaga wannan hadisin yana ƙaryata hadisin cikin Muslim. Wannan ita ce ruwaya ingantacciya wacce ta tabbata ga annabi, waccan kuma ƙarya aka ma annabi Muhammadu.
Lokacin da wannan abin ya faru ba cikin gidan matar wani annabi ya shiga ba, annabi yana cikin gidan matan shi ne, yana cikin gidan matan shi ne. Izwa da ra'asahu, yayin da manzo Allah ya daura kansa akan cinyan matarsa Panama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bacci. Da ya bacci fa da hika sai manzo Allah ya ɗan yi murmushi a cikin baccin, fi manami a cikin baccin sai ya ɗan yi dariya. Falan mastsai kaza, yayin da ya farka, qalat lahu imra'atun min nisa'ihi, sai ɗaya daga cikin matansa wanda yake ɗakin nata wacce yake kwanta akan cinyanta, sai ta ce masa laqad da hikta fi manamika ya rasulullah, haƙiƙa kayi dariya a cikin baccinka, fama adhakaka, me yasa ka dariya? Qala, sai annabi ya ce a ajabun min nasin min ummati, abun mamaki na gani daga wurin waɗansu mutane daga cikin al'ummata, yarkabuna hazal bahra, suna hawa wannan kogin, haulal adu, suna tsoratar da makiya, yujahiduna fi sabilillah, suna yin yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Fa zakar lahum khairan kasira, annabi ya ambata musu alkhairi mai yawa. Wannan abin shi yasa ni murmushi ga al'ummata tana yaƙan kafirai. An fahimta ko? Kamar yadda Iran yanzu take fatattakan Banu Isra'ila, an nuna ma annabi wannan abin a cikin bacci, shi yasa manzo Allah yayi dariya. To kaga wannan hadisin yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ne akan cinyan matarsa, annabi bai je ya kwanta akan cinyan matar wani ba. Annabi bai. To kaga wannan Bukhari ne ya ƙaryata Muslim. Bukhari ya ƙaryata wa? Bukhari ya ƙaryata Muslim. Gashi na karanta muku, Bukhari ya ƙaryata wane ne? Ya ƙaryata Muslim. To saboda haka babban abin da muke so shine in kun ji furof din fa furof din ne, malam fa malami ne. Bari na gaya muku, Wahabiyawa kuna cewa wai dan furof ya ce idan hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah, ya taɓa janibin manzon Allah, ko dai ka ce baka gane ba ko ka ce baka yarda da shi ba. So nawa Nana Aisha take ƙaryata hadisan Bukhari? So nawa Nana Aisha? Ka duba cikin littafin Al-Fiqhul Wadih na Dr. Bakar Ismail, zaka ga inda hadisin Nana Aisha wanda ya zo ma a cikin Muslim, Bukhari ya yi magana, Muslim kuma ya ƙaryata shi. Hadisin da Huzaifa ya rawaito aka ce annabi na fitsari a tsaye. Duk da yanzu in ka je garin Makka zaka samu da Makka da Madina, Larabawa Makka da Madina a tsaye suke fitsari, saboda su ba su da bayi da sai ka tsugunna. To amma ai a zamanin manzon Allah babu irin wannan abubuwan da ake amfani da su na zamani, irin mirhat, irin wannan abun masan nasu na tsayuwa wanda a shi ake fitsari, babu. To da wannan ne zamu ce lalle urfin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsugunna ake fitsari. Amma yanzu Makka da Madina musulman su da arnan su da malaman su da jahilan su a tsaye suke fitsari, urfin su a tsaye suke fitsari. In ka shiga bayi sai kake fitsari a tsaye. An fahimta ko? To mutlaqan in wani urfi da wani dalili misali da ya zo, ba wata aya ba wata hadisi da yake nuna cewa fitsari a tsaye haramun ne, ko in kai kayi haramun ko kana da laifi, amma zubar da mutunci ne ga al'ada, musamman mu ga al'adar mu namu na Hausawa da ga al'adar Larabawa, ba yadda za a yi in ba a bayi ba ka ga Balarabe ya tafi ya tsaya ga mutane tsir a tsaye na fitsari, ba zai yi ba. Mun je mun kuma mun je in a filin Allah ne tsugunnawa suke su fitsari. To haka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fitsari a tsaye ba, in ji na Aisha. In ka duba Bukhari ya rawaito, Muslim kuma ya ƙaryata shi, Nana Aisha ta ƙaryata shi. Bukhari ya rawaito, in ka duba babul bauli qa'iman wa qa'ida a cikin Bukhari, zaka ga hadisin da ainihin shi wa yake da suna Huzaifatu ibn al-Yaman ya rawaito, an Huzaifatu ibn al-Yaman radiyallahu anhu annahu qala ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin fabala qa'iman. Annabi ya je bolan waɗansu mutane fitsari a tsaye. Me zai kai annabi bola? Bayan Allah ya gaya mana ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir wa rujza fahjur. Allah ya ce ayyuhal mudassir, ya kai mai lulluɓa da bargo, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girmama ubangijinka, wa siyabaka fadahhir, tufafinka ka tsarkake shi, kakka bari najasa ya taba shi, kakka bari datti ya taba najasarka. Sai Allah ya ce war rujza fahjur, duk wani kazanta, duk wani kazanta ka nisance shi. To me zai kai annabi bola? Kaga wannan hadisin ma ya ci karo da ayar Alqur'ani. Sannan kuma Nana Aisha, Imamu Muslim ya ƙaryata Bukhari, ya rawaito cewa daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce man haddasakum annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bala qa'iman fala tusaddiquhu. Duk wanda ya baku labarin cewa annabi Muhammad ya tofa fitsari a tsaye, maƙaryaci ne, kar ku gazgata shi. Wannan ka je ka duba in bai cikin Muslim. Sannan ka je ka duba idan Dr. Bakar Ismail bai kawo shi a cikin Alfiqhul Wadih ba, ya kawo. Sannan ruwaya ta biyu na daga Nana Aisha har yau tace ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yabulu illa qa'idan aw jalisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fitsari ba sai a zaune. To yanzu mu nan mun yi watsi da ruwayar Mun yi watsi da ruwayar ainihin Huzaifa ibn al-Yaman saboda ta taɓa mutuncin manzon Allah, mun ɗauka ruwayar Nana Aisha. To akan haka muke fa, akan haka muke, akan wannan muke. Kuma zancen maganar shi Malam Abdul Jabbar, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wala yajrimannakum, kad ya ɗauke ku, shan'anu qaumin, qiyayya waɗansu mutane, Allah ta'ala Allah ta'dilu, ku ki musu adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa da tsoron Allah, shine mafi kusa da menene? Da tsoron Allah. Wallahi al'azimu, akan wannan fahimtar miki kuma akan ta za mu mutu. Lalle Malam Abdul Jabbar ba yana nufin cin mutuncin manzon Allah ba ne, yana nufin korewa ne ga annabi. Mu a wannan fahimtar muke kuma akai za mu mutu, akan ta muke, akai za mu mutu. Amma saboda bai da galihu, bai da gata, aka haɗa baki aka siyasantar da abin saboda baya tare da gwamnatin wannan zamanin, kuma ba zai yi mu'amala da azzalumin gwamnati da wacce ba ta da gaskiya ba. Shi malamin addini ne mai koyar da addini, duk da yana Kadiriya, mu muna Tijjaniya. Wallahi wajibi ne in an yi mai ba daidai ba mu faɗa. Kuma duk wanda ya sani ni mai ɓarota, ba wai sai ɗan Kadiriya, ɗan ɗarikan Kadiriya wanda yana kusa da ni ɗan uwana ne, in wani abu na adalci ya biyo ta kan shi nake faɗa ba, a'a, ko ɗan izala ne. Yanzu kwanan nan na ga waɗansu sun zo suna ƙoƙarin zaluntan ɗaya daga cikin shugabanni na izala wanda ake ce mai Sheikh Abdullahi Pakistani, ko shugaban wannan ɗan alhazai, ko wanda an zo an yi maganganu a kan shi marasu daɗi, wanda ni na je aikin hajji wannan karan ba ƙarƙashin shi na je ba, ni ban san shi ban taɓa ganin shi ba sai a ranan, amma na ga abubuwan da ya na alkhairi wanda na zo na yaba mai, duk da ɗan izala ne. Kuma na ƙaryata abubuwan da ake jinginawa zuwa gare saboda ganau ne ni, laisal kabaru kal muayyana, labari gani ya kora ji. Na ga abubuwan da ya na alkhairi wanda a baya ba a yi irin wa'annan ba, wanda aka ba su makamai irin nashi ba su yi ba, na zo kuma na yaba mai. To ba zai yiwu ya zamanta cewa yau dan ni malami ne kawai, ko dan ni dan ɗariƙa ne kawai, dan ina faɗa da kai ka taɓa babana ko ka taɓa malamina, kuma dan ina son sai na kai ka ƙas, sannan ga gaskiya in take ta, in maka ƙarya, in maka ƙazafi. Wallahi ni ban da ni a cikin wannan tafiyar, ban da ni a cikin wannan. Saboda haka wallahi al'azim maganan Prof Ibrahim Makari akan gaskiya take, akan gaskiya take. Sannan lallai lallai ina kira ga ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa, dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kaga wani malami, musamman wanda ka san ya fi ka sanin ɗariƙa, ya fi ka ilimi a cikin ɗariƙa, abin da Shehu Ibrahim ya gaya mana, mu'azziman li alihi jami'an la siyamal khassatukum mudi'a, ka zama mai girmamawa ga ƴan ɗariƙa ga baki ɗaya, la siyamal khassatu, musamman ma keɓantattu, kun mudi'a, wallahi mu zama masu biyayya. Prof Ibrahim Makarin nan ko da kuskure yayi, mu neme shi ta ƙasa mu gaya mai. Ai annabi ya ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure wanda in ya tuba, wanda yayi ya tuba. Ballantana maganar shi akan gaskiya take, akan adalci take, wallahi babu kuskure a cikin maganar shi, sai dai kai in kake ganin wannan maganar kuskure ne. Wannan gurɓatattun hadisai suna nan da yawa. Laisa kullama fi Bukhari sahih, ba dukkan abin da ke cikin Bukhari ba ne yake menene. Laisa kullu ma fi Bukhari, ma fil Bukhari sahih, ba dukkanin hadisin da ke cikin Bukhari ba ne ingantacce. Kuma wa laisa kullu ma fil Bukhari da'ifun aw mawdu'un, ba kuma dukkanin abin da ke cikin Bukhari da ibi ba ne ko mawdu'i ne. Za a iya samun hadisai ingantattu na manzon Allah. Ba muna ja in ja ko fito na fito da hadisan manzon Allah ba ne, amma annabi ya gaya mana za a mai ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taqawwala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗa min abin da ba ni na faɗa ba, ya nemi wurin zaman sa a cikin wuta, ya nemi wurin zaman sa a cikin wuta. Annabi ya san za a mai ƙarya. Yace ballighu anni walau aya wa haddisu an bani isra'ila wala haraja wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce ku isar daga gare ni ko wala min kalbi, ƙarya bai zuwa ta bayansa, ƙarya bai zuwa ta gabansa. Qur'ani ne kawai Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan ambaton Qur'ani ko mu za mu kiyaye shi, amma kullun yu'kazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Imam Malik ya taɓa nuna manzo Allah ya ce lalle kowa ana iya ansa daga wurin shi, kuma ana iya samun kuskure a ki ansa, sai dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna kabarin Annabi. Saboda haka mu zama masu adalci. Wallahi alazim, da yawa daga cikin mu sun san cewa Malam Abdul Jabbar kariya yake ba Annabi, ba cin mutunci yake wa Annabi ba, amma saboda kabilanci ya taɓa shehun su, ya taɓa malamin su, suka ce wallahi dole sai sun kai shi ƙasa. To wallahi ku sani, daga lokacin da ka ba da gudunmawa aka karya wani malamin addini, to nan gaba kaɗan yahudanci ne kuma kanka abin zai dawo. Wannan akan haka muke. Saboda haka ga dukkanin wanda ya ga dama ya sanya, yanzu ina gargaɗi ne, Ina gargaɗi ne, kun san waye mai barota. Ina gargaɗi ne, maganganun bakina ba su da daɗi. Ina son zaman lafiya a tsakanin al'umma. Yanzu mujtama namu ba buƙatan cin mutunci ko da zage-zage ko da mugun raddi muke buƙata ba, a'a, zaman lafiya muke so. Shi yasa daga lokacin da na je aikin hajji na dawo, na canza usulubi na, ina son al'umman Annabi Muhammadu ta haɗa kai mu zauna lafiya. Amma kuma ina gargaɗi ga ainihin matasa masu zafin kan da za su iya fitowa ƙarami ya hau kan babba ko ya ci mutuncin babba. Wallahi la'azimi, idan ya zamanta cewa na yi mana nasiha, na yi mana gargaɗi, amma an ƙi bin wannan hanyar, to na rantse da girman Allah, duk wanda ya fito ya ci mutuncin wani babba, zan mai raddin da wallahi al'azimi duk duniya ba ta mai irin wannan raddin. Bacin haka zan hukunta shi, zan hukunta shi. Ni ne shugaban liwe na Human Rights na Kaduna gabaki ɗaya, International Human Rights. Wallahi zan hukunta ka, zan hukunta mutum. Abin da muke buƙata a zauna lafiya. Malam Abdul Jabbar ɗin nan kuma insha Allahu rabbi zai fito, domin ni mai barota na je na zauna da shi. Na je na zauna da Malam Abdul Jabbar, mun kai awa 2, 2 hours ko fiye da awa 2. Na zauna da Malam Abdul Jabbar, na tattauna da Malam Abdul Jabbar, na ji abubuwan da da yawa daga cikin mutane in ba a bakina suka je ba su sani ba. Don watakila babu wani batun da ya taba tashi ya je ya zauna da shi ya ji halin da yake ciki, kuma aka tattauna kan kadiyar daga farko zuwa ƙarshe sai ni. Na zauna tare da shi. Na zauna tare da shi. Da saboda haka babban abin da nake so ku fuskanta shine muna nan akan gaskiya, ba za mu juya ma gaskiya baya ba. Abin da aka wa Malam Abdul Jabbar yanzu babu waɗanda abin da ake lizimta wa Malam Abdul Jabbar babu waɗanda suke fiye da nashi ne. Dr. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya saka mai da abin da ya aikata, Allah ya mai hukunci da halayensa da ayyukansa. Addu'an da za mu mai gina, Allah ka hukunta Idrisu da shi da sakamakon aikinsa. Wasu irin maganganu ne na ɓatanci, na cin mutunci bai faɗa wa Annabi Muhammadu ba. Amma da yake yana da gwamnati, yana da uwa a gindin murhu, me aka yi mai? Me aka yi mai? Ahmad dan Gumi namu nan na Kaduna, wani irin maganganu ne marasu daɗi bai faɗa a janibin Annabi ba? Me aka yi mai? Jalo Jalingo har littafi ya yi zai watsa a duniya, iyayen Annabi ‘yan wuta ne, hadisin Hammadu bin Salama, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin hadisan bola da Imam Muslim ya rawaito, muka ce hadisin bola ne. Kuma wai a ce hadisi bai inganta ba, hadisin bola ne dan ya zo Abu Kai da Muslim, kamun mu faɗa malamin ku ya fara faɗa, shine Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi shi ya fara cewa hadisin da aka ce amma Annabi sihiri, duk wanda ya yarda wannan hadisin ma kashe shi ya kamata a yi, hukuncin kisa ya kamata a mai, wanda ya ce amma Annabi sihiri. Domin Allah ya ce wallahu yasimuka minan nasi, Allah shi zai tsare ka daga sharrin mutane. Kaga wannan hadisin ya ci karo da ayar Alqur'ani. Waye faɗa wannan magana in ba malamin ku ba, Malam Abubakar Gumi? Kuma shi kuma Malam Ahmad Gumi dan Malam Abubakar Gumi ba shi ya fara fitowa ya ce hadisin Bukhari da Muslim duk hadisin bola ba ne? Shi ya fito ya ce duk hadisan bola ne. Gara mu ba mu ce duk hadisan bola ba ne. Hadisan da suke nuna daraja da kima na manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan ingantattu ne. Amma duk wani hadisi da yake nuna cin mutunci da manzala, ai yanzu na zo na karanta muku hadisin Ummu Haram, hadisin ƙarya ne. Ga Sahihul Bukhari ya ƙaryata Muslim, ga abin da Bukhari ya rawaito a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2070 da hadisi na 2800 da 844 a irin nawa bugun. Yace haddasna Musa bin Ismail, haddasna Hammam an Ishaq bin Abdullah an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yadkhulu bil baitan bil Madinati gaira baiti Ummi Sulaimin. Annabi bai taba shiga ɗakin wata a garin Madina ba, bai shiga gidan kowa a garin Madina in dai ba gidan Ummu Sulaimin ba, illa ala azwaji. In kaga annabi a cikin gida kawai a ɗakin matansa ne, a ɗakin matansa ne, eh, a ɗakin matansa ne. Ga yanzu wannan abin, gashi wannan hadisin ya karyata hadisin Ummu Haram. Kuma wancan hadisi da na karanta muku a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi ne da yake tabbatar da cewa, hadisi ne da ke tabbatar, hadisi ne da yake ƙaryata, hadisi ne da yake ƙaryata dukkanin waɗannan hadisan. Hadisin da na karanta muku a cikin Musnad na Imam Ahmad, ga abin da yake faɗa a cikin Musnad na Imam Ahmad, ga abin da yake faɗa a cikin Musnad na Imam Ahmad, gashi ya ce حدثنا إسحاق وهو ابن عيسى حدثنا محمد ابن ثابت العبدي عن جبلة بن عطية عن إسحاق بن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت بعد نسائه. Wannan hadisin shi ma ya karyata hadisin ainihin Ummu Haram.
Hadisin Ummu Haram ƙarya ne, ƙirƙirarren hadisi ne, bai faru ba. Babu shi, kawai an ƙirƙiro hadisi ne saboda a ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya ce yayin da manzo Allah yake fi baiti ba'di nisa'i, a cikin ɗakin wasu daga cikin matansa, izwa da'a ra'asahu, annabi ya ɗaura kansa akan cinyan matarsa. Fanama, sai manzo Allah yayi bacci, fada hika fi manami, annabi sai ya ɗan yi murmushi a cikin baccinsa. Falan mastai kaza, yayin da manzo Allah ya farka, qalat lahu imra'atun min nisa'ihi, sai wata mata daga cikin matansa sai ta faɗa. An fahimta? Kamar yadda dai aka rawaito aka ce wacce matan auren da annabi ya je gidanta ya kwanta akan cinyar ita faɗa wannan magana, to ƙarya ne. Ga Imam Ahmad ya ƙaryata, ya ce a'a, ba ɗakin wata mata ba ne, a ɗakin matar shi ne ya kwanta, kuma ba akan cinyan wata mata ba ne, akan cinyan matar shi ne. To kaga wannan hadisin ai tunda dai yana nuna darajar manzo Allah, shi mun yarda da shi. Amma wancan da aka ce ɗakin matar aure je shine ba za mu yarda ba. To kaga ga Imam Ahmad ya ƙaryata Muslim din. Imam Ahmad ya ƙaryata Muslim, kuma ga Bukhari shi ma ya ƙaryata Muslim. An fahimta ko? Ba kwa karatu ne matsalan ku. Sai ya ce faqala lahu imra'atun min nisa'i, sai wata mata daga cikin matan annabi ce masa laqad dahikta, haqiqa kai dariya, fi manamika, a cikin baicinka, fama adhakaka, me yasa ka dariya? Kala, sai annabi ya ce a ajabun min nasin, abin mamaki waɗansu mutane na gani, min ummati, daga al'umma na, yarkabuna hazal bahar, suna hawa wannan kogin, haulal aduwi, suna tsoratar da makiya, yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi na ɗaukaka addinin Allah. Fa zakara lahum khairan kasira, ya ambata musu alkhairi mai yawa. To kaga wannan hadisin shine hadisi ingantacce wanda hadisin Annabi Muhammad ne. Amma a ce annabi ya tafi ɗakin wata mata, shi kuma na Ummu Haram ɗin gashi aiko a cikin Muslim. Zaka ji irin ruwaya iri ɗaya. Bari in karanta muku har ƙarshen hadisin ku ji. Ba da amatu ta ciyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun mastai kaza, sai manzon Allah ya farka akan cinyanta da yake kwance. Kaji ƙarya? Ga wancan ya ce a'a, akan cinyan matarsa ya kwanta, wannan kuma ya ce akan cinyan matar wani. Dala wani zaka ɗauka? Eh, akan cinyan matarsa. Wa sun mastai kaza, sannan ya farka, wa huwa yadhaku, yana dariya. Qalat, fa qultu, sai nace ma yudhikuka, me yasa ka dariya ya Rasulullah? Kala, sai ce nasun min ummati uridu alayya guzatan fi sabila yarkabuna sabajal bahari, wasu mutane daga cikin al'umma na aka bujiro min da su suna yaƙi don ɗaukaka addinin Allah a saman kumfar teku. Ba iri ɗaya ba ne? Iri ɗaya ne ko? To wannan riwaya ta Ummu Haram ƙarya ce, cin mutuncin annabi ne. Waccan riwaya ta Imam Ahmad ingantacciya ce, wannan riwaya ta Muslim ƙarya ce, cin mutuncin annabi ce, waccan riwaya ta Bukhari ita kuma ingantacciya ce, duk da ita ma akwai magana akan ta. Duk da ita ma akwai magana akan ta, inda aka ce gairi Ummi Sulaimin ɗin nan, gairi Ummu Sulaimin, gaira baiti Ummu Sulaimin ɗin nan ma akwai question mark. Annabi baya shiga gidan kowa a cikin garin Madina banda gidan matansa sai gidan Ummu Sulaim. Ita ma anna saboda me? Saboda ɗanta yana tare da annabi. Ɗanta shi Anas bin Malik yana tare da annabi, kuma an kashe ɗan uwanta tare da annabi, shi yasa annabi ke shiga wani zubin ya ɗan sabbarar da ita, ya ɗan sabbara ta. Saboda haka maganar gaskiya mu shiga hankalinmu. Sako zuwa gare ka kai kuma ɗan uwa Sayyidi Malam Aliyu Abdul Fatih Yola, dan Allah a matsayinka na wanda ka tsara mu shekaru ya kamata ka tsara mu hankali. Eh, ka tsara mu shekaru ya kamata ka tsara mu hankali. Kai ya kamata ka ga mun yi wani abu ka kira mu ka mana nasiha. Duk da na kira ka ta ƙasa mun yi magana da kai kuma mun fahimci juna. Dan darajar manzo Allah, idan aka ga wani babba a cikin ɗariƙa yayi wani abu wanda ake ganin kamar kuskure ne, to ba zuwa za a yi media kawai a kawo mai raddi ba. Sai dai Malam Aliyu Abdul Fatih, ina isa wannan sako zuwa gare ka dan darajar manzon Allah, duk da mun yi magana da kai, ka nema namban shi ka kira shi ta ƙasa kai mai ku yi bayani ku tattauna, yafi da ka fito media ka ce za ka yi mai raddi. Yadda kake son manzon Allah, kowa yana son manzon Allah. Aikin da Professor Ibrahim Makari ya ma wannan ɗariƙar tamu, wallahi al'azim har ka koma ga Allah ba za ka yi shi ba. Wallahi aikin da ya kuma position ɗin da ya riƙe wa ɗariƙar nan, kai in za a baka ba za ka iya ba. Muna kira zuwa gare ka da dukkan girmamawa, da dukkan girmamawa, Sayyidi Aliyu Abdul Fatih. Midiyan nan mun riga ka shigowa. Professor Ibrahim Makari ya riga ka shigowa midiyan nan, ya riga ka yi ma ɗariƙa aiki a zahiran da baɗinan. Ko da kake ganin ka girme shi, aikin da yake ma ɗariƙa wallahi ko kwatan kwatan shi ba za ka iya ba. Amma muna gaya maka da girmamawa fa, da dukkan girmamawa, duk wanda ya taɓa Professor Ibrahim Makari wallahi mu ya taɓa. Kuma wallahi al'azim muna ƙara gaya ma dukkan wanda yake jigigin kowaye shi, Professor Ibrahim Makari ya magana ya ce zai zo mai raddi, wallahi ya shiga hankalinsa. Wallahi wallahi ya shiga hankalinsa. Daga dukkan girmamawa Malam Ali Abdul Fatihi, wallahi in bacin muna buƙatar haɗin kan al'umma, in bacin kura ta yi lafiya, in bacin lalle ba masu baraka cikin ɗarika, ba fa abin da za a ji ba kenan. Eh, ba abin da za a ji ke ba kira ta ƙasa ba ne.
Yadda kake ganin zaka iya kafa kyamara, kamun ka fara kafa kyamara ma mun riga ka fara kafa kyamarar. Haka za mu zo mu yi abin da kai kuma a yi maka. Man fa'ala shi an fu'ila bihi. To saboda haka muna kira ka dukkanin girmamawa dan girman Allah. Eh, kai dan girman Allah ka fito, dan girman Allah ka kiyaye duk abin da ya faru irin wannan. Ba wai kai dan iyakan fahimtan ka. Ni yanzu mi magana kai gashi na gaya maka fahimta ta kenan. Fahimtan Prof. Ibrahim Makari akan Malam Jabbar ni fahimta ta kenan. Babu kuma wanda ya isa ya soke ni akai. Kuma yau bai hana Malam Jabbar in ya dawo ya zo ya kuskure ni mai baro ka gana kafa kyamara ma in ce zan mai raddi. Kar kai mamaki. Kuma in yayi na gware in yaba mai, nakan yaba ma dan izala ma balantana dan uwa na masoyin manzo Allah sufi wanda yake riƙe da ɗaya daga cikin ɗariƙun bayin Allah. Saboda haka muna kira ga ƴan uwa da Allah, mu ba abin da muke buƙata yanzu haɗin kan al'umma. Wallahi mu nema haɗin kan al'umma shi muke fata. Allah ka datar da mu alfarman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya rabbana bil Mustafa, ya rabbu bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada ya wasi alkarami. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.